Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abban Ramlat ma ya koma ma'aikatar AMA da aiki. Dama fannin kasuwanci ya karanta, hakan ya saka ya samu ofis a cikin ma'aikatar. Hajiya Binta a duk lokacin da matsala ta tunkare ta, ba wanda take zuwa gurinsa face bokanta, kuma ya magance mata ita, amma sam ya kasa magance mata wannan matsalar da ta faɗo cikin rayuwarta kai tsaye. Fuskar Aliya ma baya iya gani, ballantana ya yi iya ƙoƙarin cutar da ita. A duk lokacin da ya yi yunƙurin yin wani abu, hasken da ya mamaye ta shi ke cutar da shi. Ba yanda Binta ta iya, haka ta haƙura da aikin da zai mata yayin da ta koma farautar rayuwar Aliya ba tare da wani sihiri ko asiri ba. Sau da dama take attempting na kashe yarinyar, amma ba ta samun nasara a kan hakan. Makasa na musamman ta yo hayar su domin su gama mata da Aliya, amma hakan ya ci tura. Abin da bata sani ba shine duk zakaran da Rabbi ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho, sai ya yi. Aliya ta riga ta zama kainuwa da shan Allah, ba mai iya cutar da ita. Aliya abubuwa da dama suke faruwa a rayuwa waɗanda sam ba sa a lissafinka. Sam ta kasa fahimtar ina ya Anwar da kuma ya Zaki suka dosa. Ta kasa fahimtar abin da Anwar yake nufi yayin da Aliyu ya tsani ganinsa a tare da ita. Wani lokacin ma idan ya Anwar ya zo, hana ta fita Haidar yake ya tura Amna ta je ta faɗa wa Anwar ɗin ba ta nan. Haka zai miƙe ƙafa a fat ɗinsu ya zauna sai ya tabbatar da Anwar ya tafi sannan. Sannu sannu su Amna suka fahimci cewa da akwai abin da ya Zaki yake ɓoyewa a game da Sister Aliya. A kan Sister Aliya, duk da cewar ya iya takunsa, amma kuma sun yi digiri a sa ido, musamman ma a kansa. Mota Abi ya siya wa Aliya yayin da Haidar ne yake koya mata ita. Wata rana idan aka je koyon motar a yi abin arziki, wani time ɗin kuwa a yi tsiya. Haka kawai zai saka ta gaba ya yi ta kallon ta kamar TV. Idan aka dawo gida ta ce wa Ummi ta fasa koyon motar, sai ya ce sai ta faɗi reason ɗinta. Wani time ɗin ma idan ya ƙure ta, kuka take fashe masa da shi. Shirye-shiryensu na zuwa Umara ya kankama, yanzu haka saura one week su tafi. Duk wani abu da ya kamata an gabatar, sosai take cikin farin ciki za ta je ta ga ɗakin Ubangiji. Ana saura kwana 3 jirgin su ya tashi, su Salmat suka dira garin Abuja ita da Ramlat, baffanta da kansa ya kawo su. Amma a gidan Abba Muktar ya sauka. Farin ciki gurin Aliya ba a magana, ga ta ga Salmatunta da kuma baffanta. Sosai ta yi mamakin canzawar baffanta. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya mata ba, har ma da ta ga cewar da kansa yake tuƙa mota. Rayuwa kenan, mutumin da ko babur ba shi da shi ga shi Allah ya azurta shi da mota da kuma arziki ta inda bai yi zato ko tsammani ba. Alhamdulillah. A nan gidan Muktar Baffa ya kwana, haka ma Aliya da kuma Amna. Time ɗin da Aliya ta nemi izinin Ummi kan kwananta can, bata hana ta ba, sai ma cewa da ta yi Amna ta je su kwana a tare, ita ma baffanta ne ai. Har gidan Abba Muktar Aliyu ya je ya gaida Baffa sosai, hakan ya yi wa Ummi da Aliya daɗi, haka ma Baffa. Kafin Baffa ya koma Sokoto sai da ya biya gidan Ummi suka gaisa, ta ji daɗin hakan sosai. Duk da cewar tsohon mijinta ne, amma kuma matsayin yayanta ta bashi. Hakan ya saka sam zuciyarta bata cutu ba da ta gan shi. Tufafin da ta saka aka ɗinka wa Dada ta bashi domin ya kai mata, da ya fara godiya dakatar da shi ta yi, domin a matsayin uwa ta ɗauki Dada, ba kuma godiya tsakanin uwa da ‘yarta. A sanin da Aliya ta yi, su bakwai za su je Umara, ita, Amna, Jauhar, Hanan, Salmat, Ramlat sai kuma Murja ɗiyar Mama Yalwa, wacce daga baya Ummi ta saka sunanta a list. Haka suka yi bankwana da su Ummi, jirgin su ya ɗaga zuwa Saudiyya, ƙasa mai tsarki. Hawaye sosai Aliya ta yi a lokacin da ta ga kanta a gaban Ka'aba. Allah mai iko. Ko a mafarki ba ta taɓa tunanin hakan ba. Sosai ta mayar da hankalinta gurin abin da ya kawo ta, haka ma sauran. Amma kuma tun da Murja, Hanna, Amna suka haɗe, to ba sauƙi. A taɓa kiɗi, a taɓa karatu. Lokacin ibada za su gabatar da ita, amma lokacin da ba wani abu da za su yi, sukan sirka da yawon wurare da dama. Da yake wannan zuwan ba shi ne zuwan Amna na farko ba. Allah ne kaɗai ya san adadin zuwan da ta yi tsakanin Umara da Hajji.
Videos kuwa ba a magana, komai aka yi sai an ɗauka a TikTok. Kasancewarsu a tare da Amna ya saka suka samu likes da followers masu yawa cikin kwanaki ƙalilan. Saboda yawan kiran wayarta da Anwar ke yi ya saka Aliyu ya yi seizing ɗin wayar. Amma duk da hakan sai da Anwar ya san yadda aka yi ya dinga waya da ita ta hanyar Hanan. Time ɗin da Aliyu ya fahimci hakan ba ƙaramin ɓaci ransa ya yi ba. Har fasa wayar Hanan sai da ya yi sosai, hakan ya tsoratar da Aliya ba kaɗan ba. Haka ma su Amna da abin ya faru a gaban idonsu. Kasa bacci Aliya ta yi yayin da take jin sam ba daɗi a cikin zuciyarta. Allah shi ne shaida, sam ba ta son ta zama sila na ɓacin ran wani har ya kwana da ita a ransa. Ganin ba za ta iya baccin ba ya saka ta tayar da Salma suka nufi bedroom ɗin Haidar. Dama a gidansu da ke ƙasar suka sauka. Amfani yake da laptop ɗinsa yayin da sam zuciyarsa ba daɗi. Ya ji an yi knocking na room ɗinsa, tambayar ya yi waye. Salma ta ba shi amsa da ita ce. Miƙewa ya buɗe ƙofar, a ransa yana tunanin me ya kawo ta gurinsa a wannan daren. Yana kammala buɗe ƙofar a kanta idanuwansa suka fara sauka. Ɗauke su ya yi ya mayar kan Salmat. Me yake faruwa, Salma? Akwai matsala ne? Gyaɗa masa kai ta yi, "Okay, you can come in." Shigowa ta yi ciki yayin da Aliya ta yi tsaye a waje. Me ya faru? Adda Aliya ce ta kasa bacci. Why? Saboda ta ɓata maka rai. Hakan ne kuma ya hana ta baccin? Eh, haka take, a duk time ɗin da ta ɓata wa wani rai ba ta iya bacci sai ta ba shi haƙuri. To me kike so a yi? Ka yi haƙuri. Ba ta so ta cutar da kai. Ok, na ji, je ki kwanta, but ki gaya mata ta zo da kanta ta bani haƙuri sai na haƙura. Ok, ba damuwa yanzun kuwa. Fita ta yi ta sanarwa Addarta abin da ya ce, sannan ta koma ɗakinsu kamar yadda ya ce. Ta fi minti 30 tsaye a gurin, da ƙyar ta iya shiga cikin ɗakin nasa. Aikinsa ya ci gaba da yi kamar bai san ta shigo ba. Cikin sassanyar muryarta ya ji ta ce, "Ka yi haƙuri." Alama ya mata da ta ƙaraso gurin da yake. Ƙarasawa ta yi tare da maimaita kalmar haƙuri. Miƙewa ta ga ya yi ya nufo gurin da take, ja da baya ta dinga yi yana bin ta har sai da ta kai ƙarshen bango. Kallonsa take, fuskarta na bayyanar da tsoron da take ciki. Me yasa ba kya jin magana ta ne? Shiru tai ta kasa motsa leɓɓanta. Why? I told you several times ba na son ganin ki a tare da shi ko na ganki kina waya da shi. Me yasa ba za ki daina ba? Yayana ne. Ba zan iya masa wulaƙanci ba. I don't mean ki masa wulaƙanci, but why ya cika shige miki ne? Haka sauran brothers ɗinki suke miki ne ko shi ne kaɗai yayan naki? Yanzu ma shiru tai. Me yasa ba za ki fuskanci yadda nake ji ba idan na ganki a tare da shi ko na ji kina waya da shi? Me yasa kike cutar da ni kuma kike cutar da zuciyarsa da abin da ba zai taɓa mallakarsa ba? Ban san cewa ina cutar da kai ba, but ka yi haƙuri akan hakan. And ya Anwar ba wani abu da yake son mallaka a wajena, just ya ɗauke ni a matsayin ƙanwarsa ne. No, ba hakan ba ne, yana son ki. Cikin mamaki da kokwanton abin da kunnuwanta suka ji ya faɗa take kallonsa. Ƙwarai kuwa, na ga hakan a cikin idanuwansa. He really love you. Me yasa kika kasa fahimtar hakan daga gare shi ne? Idan har a tunaninki a matsayin ƙanwarsa ya ɗauke ki, you are totally wrong. Sakewa da lokacin da kike bashi yake ƙara hura wutar sonki a zuciyarsa. That's why na faɗa miki ki gaya masa ya daina zuwa gurinki and ya daina kiranki, but you refuse. Let me tell you something. Ba zai taɓa yin soyayya da ke ba, ballantana ma ki zama matarsa. Idan kuma aure kike so a yanzu, don't stress yourself. Your husband to be a shirye yake, ke kaɗai yake jira tsawon shekaru. Kallo take bin sa da shi har ya kammala maganarsa ya bar ta a gurin. Jan ƙafafunta ta yi ta nufi bedroom ɗinsu ta zauna, yayin da kalaman Haidar suke dawo mata a ƙwaƙwalwa. Sannu-sannu ta fara tuno yadda abubuwa suke gudana tsakaninta da ya Anwar, tana musu fashin baƙi tare da fassara su ta yadda za ta fahimta. Sai a yanzu ta fahimci abubuwa da dama waɗanda suka shige mata kai suka saka ta a duhu can baya. Maganar Haidar gaskiya ce, tabbas ya Anwar yana son ta, furtawa ne kawai bai yi ba. Tunani ta yi ɗazun da suke waya ya faɗa mata cewa yana son ya sanar da ita wani abu mai mahimmanci. Sai Aliyu ya fasa wayar. Ko shi ne abin da yake son faɗa mata? Ta yi wa kanta tambayar. Abu na biyu da ta tsaya nazarinsa shi ne zancen Aliyu da ya ce tana da miji. To waye mijin nata da yake jiranta tsawon shekaru? Waye shi?
Abubuwa da dama na Aliyu suna kamanceceniya da na ya Anwar. Idan har ya Anwar son ta yake, to ya Zaki fa? Gabanta ne ya faɗi type ɗin da ta yi wa kanta wannan tambayar. Da safe bayan ya fita ya siyo wa Hanna waya wacce ta ci uban wadda ya fasa sosai, hakan ya bala'in saka ta a farin ciki. Tun daga wannan ranar kiran ya Anwar bai sake shigowa wayarta ko ta Hanan ba. Duk da cewa ta saka layinta a sabuwar waya, a chat ne kawai yake cewa yana gaida ita. Haka suka kammala abin da ya kai su suka dawo gida cikin farin ciki da annishuwa. Bata san ya aka yi ba kuma me ya faru ba, ya Anwar ya matuƙar sauya mata. Ko a gurin tarbansu da suka dawo hakan ya dinga wani abu kamar baƙo a wajenta. Ba kira ba zuwa duk ya rage. Idan ma ya zo gurin Ummi yake cinye lokacinsa kafin ya wuce. Wani lokacin ma haka zai zo ya tafi ba tare da ta san ya zo ba. Tana matuƙar son ta haɗu da shi domin wanke kokwanto da sanin gaskiya game da abin da ya Zaki ya faɗa mata, da kuma abin da tunani da kuma zuciyarta suka sanar mata, amma ya ƙi ba ta damar hakan. Azima rayuwa take a gidan wacce take ganin a bisa dole take yin ta, ba Binta kaɗai ba, gidan ma baki ɗaya ta tsane su. Ta tsane shi. Kulli yaumin ba ranar da ba a aikata alfasha a cikin gidan, kuma tana sane ba abin da ta iya. Yanzu babban burinta shine ta samu ta fice daga gidan baki ɗaya. Duk wasu kayanta ta haɗa su guri ɗaya, sai da ta bari ƙarfe 5:30 ta yi. Aka tada su Khalil daga makarantar Islamiyya, ta yi musu wanka ta shirya musu. Sai da ta bari aka fara kiran sallar Magrib kowa yana masallaci, yayin da Abubakar da Asma'u suke cikin ɗakinsu. Sannan ta fita daga cikin gidan. Ta san cewa matuƙar waccan mazinaciyar ta ganta ba za ta bari ta fita ba. Ba ta san amfanin me zamanta a gidan yake yi mata ba. Sosai hankalin mahaifiyarta Ruƙayya ya tashi a lokacin da ta ganta ta shigo gidan hannunta janye da akwati, ga kuma yara a tare da ita. Bayan ta gabatar da sallar Magrib, mahaifiyarta ta yi mata tambayoyi akan me ya faru. Kuka ta samu damar fashewa da shi yayin da take jin abin da ke danƙare da zuciyarta yana raguwa. Sannan a hankali ta gaya wa mominta duk abin da ke faruwa. Kasa rufe baki Ruƙayya ta yi tana sauraron Azima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da kawai take furtawa. Duniya ina za ki da mu? Anya kuwa wasu matan na fatan gamawa da duniya lafiya kuwa? Wace irin rayuwa wasu matan suke buƙata?
Yaushe duniya ta yi lalacewa haka? Saboda rashin imani da tausayi da kuma rashin tsoron mahalicci, a ce matar aure ce za ta kawo wani gardi a gidanta na aure, a ɗakinta na sunna ta yi zina da shi, zinar ma a gaban idanuwansa. Wai me wasu matan suka ɗauki kansu ne? Me suka ɗauki rayuwarsu? Su ne karuwanci, su ne bin bokaye, su ne maɗigo, su ne safarar yara, su ne shaye-shaye da sauransu. Anya suna fatan gamawa da duniya lafiya kuwa? Idan suka mutu suna aikata waɗannan munanan ayyukan, da wane ido za su kalli mahaliccinsu? Wace amsa za su ba shi a kan laifukan da suka aikata? Wallahi mata mu ji tsoron Allah. Sam wannan duniyar ba matabbata ba ce. Komi daren daɗewa za mu mutu, za mu riski abin da muka aikata a cikin ƙaburburanmu. Mutuwa ɗaya ce, idan aka mutu ba a dawowa, ballantana mutum ya gyara kurakuran da ya aikata. Mu ji tsoron Allah, mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Mu tuba ga Allah tun yanzu da muke da lokaci kafin ya ƙure mana. Allah Gafurur Rahimu ne, matuƙar ka roƙe sa zai gafarta maka. Mu gyara halinmu, mu dawo tafarkin tsira ta yadda 'ya'ya da zuri'ar da za mu haifa za su tashi cikin tarbiyya. Annabi da kansa ya faɗa cewa mafi yawan waɗanda ya gani a cikin wuta mutane mata ne. Mu yi ƙoƙari mu shiga cikin sahun ƙalilan waɗanda ba za su shiga wuta ba. Ya Allah, kai ne Allah, kai ne ka ce a roƙe ka za ka amsa. Ya Allah, na roƙe ka domin girman zatinka da buwayarka, domin tsananin soyayyar da kake wa Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin soyayyar da Annabi yake yi wa al'ummarsa da sahabbansa. Ya Allah, ka kawo ƙarshen duk wasu azzalumai waɗanda ba su da rabon shiryuwa. Ya Allah, ka isar wa wancan bawa naka da isarka, ka musu hukuncin da ya dace da su, ka kuma warware duk wani ƙullin da suka yi. Bijahi nabiyyir rahmati sallallahu alaihi wasallam. Gidan Abban Khalil, rana dubu ta ɓarawo. Ko kaɗan Binta bata fahimci cewar Azima ta fita daga gidan ba saboda dama daga magariba ta yi take shigewa ɗakinta. Haka ta ci gaba da al'amuran da ke gabanta ba tare da ta lura da sauyin da Abubakar ya yi ba. Dare ya tsala kamar kowane lokaci ta tura shi ya zo mata da saurayinta. Haka ya zo da shi suka fara gabatar da abin da suke yi. Fita Abubakar ya yi domin ya dafa musu ruwa, yayin da kansa yake masa wani irin ciwo kamar jijiyoyinsa za su fito da kansa. Suna tsakiya da aikata alfasharsu ba su san ya aka yi ba kuma daga ina ba, ganin kawai suka yi ɗakunan sun fara ci da wuta ko'ina ba wata hanyar tsira. Yayin da sam saurayinta ya kasa cire jikinsa daga jikinta kamar an saka gum an manne su. Ihu suke suna neman taimako amma ba wanda yake jin su. Haka suna ji suna gani wuta ta fara cin naman jikinsu. Ba irin ihun azabar da ba su yi ba, a haka har wutar ta cinye su. Rayuwarsu kuma ta fita daga cikin jikinsu. Sannan wutar ta mutu da kanta. Wa'iyazu billah. Sam Abubakar baya a hayyacinsa, ko gani baya yi sosai. Zuba ruwa ya yi a bokiti ya ɗauka tare da nufar ɗakin ya kai musu. Yana kaiwa bakin ƙofar ya zube ya faɗi a sume yayin da tafasasshen ruwan zafin suka lame masa a ƙafafuwa. Sai da asuba jama'a suka fito sallah aka lura da hayaƙin da ke fitowa daga cikin gidan. Sosai hankalin mutane ya tashi, aka yi ta ƙwanƙwasa ƙofar gidan amma shiru. Haka ya saka dattijan unguwar shiga cikin gidan domin ganin me yake faruwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.